Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan an yi sallah Juma'a lafiya. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku gaba ɗaya musulmin duniya, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa gare ku. Iyayenmu da sarakanmu da malumanmu na dukkan ƙasashenmu, ina ma kowa fatan alheri da fatan kowa da kowa suna cikin ƙoshin lafiya. Alherin Allah ya kai ya isa muku gaba ɗaya, ina muku fatan alheri. Yau muna cikin ranar Juma'a, rana ta farin ciki da wasu mu da dama suka samu zuwa sallar Juma'a, abin da muka jima ba mu yi ba. To gashi Allah ya kawo wannan lokaci, wasu mu da dama sun sallaci sallar Juma'a, kuma tun irin juma'o'i na baya aka riƙa samun sallar Juma'a sosai, ana bubbuɗe wurare. To muna jin daɗi da haka, muna murna da haka ɗin. Isma'ila, ina ma fatan alheri da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ya Juma'a, an yi sallah lafiya ko? Ya 'yan uwa da abokan arziki wanda ake tare da su? Saƙo ne daga Haruna Idris ɗan Nijar Damagaram Zinder, mazaunin ƙasar Libya. Na ce bari na gaisa da 'yan uwa da abokanin arziki a daidai wannan lokaci na ranar Juma'a. Masha Allah. Na saurari wani labaru da aka yi na gidan rediyon mu, babban gidan rediyo na birnin Niamey. A gaskiya labarin da na ji ya ɗaga mana hankali sosai. Ban ji daɗin irin yadda na ji labarin ba, duk da kusan in ce lamari ne na rayuwa game da abin da France ta yi ma ƙasar Nijar, gaskiya bai dace ba, bai yi daidai ba. A yanda Nijar ta ɗau France kuma suka bujuro mana da wannan magana, dalili da 'yan ta'adda sun kai hari kan mutanen ƙasar Faransa, mutum guda shida da aka kashe. Duka mun saurari labaran ta kowace kafar sadarwa, ba mu ji daɗin hakan ba. Duk da duk abin da Allah ya ƙaddarta mutum, dole sai ya bi ta kanshi. Allah sa ƙaddarar mu mai kyau ce. To kirana da 'yan Nijar shine, miye ya sa mu muna cikin masu, muna tare da France, amma tana zubar da mutuncin ƙasar Nijar? Saboda me? Abin da ta faɗa a kan Nijar gaskiya bai dace ba, bai daidai ba. Duk da Nijar mai goyon bayan France ce, lokacin da kwanan baya ƙarshen 2019 da ya wuce, akwai hare-haren da ya faru a ƙasar Nijar. A gaskiyar magana, wannan hare-haren sun tadawa da Nijar hankali sosai. To, sai gashi a lokacin nan Faransa ba ta ɗau wani mataki ba a kan abubuwan da suka faru. Yanzu an kashe mana sojojinmu a lokacin nan da dama, mun ji ciwo, mun yi magana a kai sosai. Har ma a lokacin na ga rubutu da aka yi tare da hoton shugaban ƙasa, shi ya yi waye ba mu sani ba, cewar duk wanda ya ce a hudda sojojin ƙasar Faransa daga Niger, to yana cikin goyon bayan 'yan ta'adda. Na karanta wannan labari da aka wallafa. To he ga shi Faransa abin da ta zo ta faɗa a kan Nijar, dalilin kashe mata mutum shida da aka yi. Shi ne tambaya ta, sojojinmu na kwanan baya da aka kashe, abin da aka faɗa ko kuma muka gani, maybe ya yi haka nan ma. Soji aƙalla dai mutum 72 gami guda aka kashe, kuma ba su kaɗai ba.
An sake kai wani harin, an kashe sojoji da abokanmu da yayyinmu, kai da 'yan uwanmu duka gaba ɗaya 'yan ƙasar Nijar. An kashe soji da daman gaske. Amma a kan mutum shida Faransa ta ɗau wani mataki cewar a guji ƙasar Nijar, ta zama matattarar 'yan ta'adda. Miye ya sa Faransa za ta yi mana haka, ta shafa ma Nijar kashin kaji? Lokacin da muka ce aka kashe mana sojoji, sojin sama na ƙasar Faransa ana zargin su suka yi lugudan wuta a kan sojojinmu na Nijar. Duk da labari ne kowa da irin nashi, ba mu gani ba, amma mun ga labaru da dama irin haka ba. To ba mu ɗau wani mataki a kansu ba, mun nemi a fidda sojojin ƙasar Faransa daga cikin Nijar. Sojojin Nijar sun isa su kare Nijar, amma wai sojojin Nijar su suke kare sojojin Faransa inda an je fagen daga ma. Muna da abokai, muna da 'yan uwa a cikin sojojin ƙasar Nijar masu gaya mu wasu abubuwa da yake tattare da irin haka ɗin ba. To amma diya wannan ba a ɗau wani mataki ba na cewar ko a nemi wannan 'yan ta'adda wanda suka yi kai harin nan ko wani he a kan mutane guda shida na ƙasar Faransa da aka kashe. Aka wallafa cewar an tasa sojojin sama da na ƙasa su nemi wannan 'yan ta'adda wanda suka yi wannan ɓanna. To mu sojojinmu da aka kashe, tambaya ta shi ne, su ba mutane ba ne ba, ba bani adam ba ne ba? Mu ba mu san zahin mutanenmu ba ne aka yi mana wannan ɓanna Faransa a kan mutum shidanta da aka kashe, alhali ba da sa hannun gwamnati ba, ba da wani 'yan ta'adda ne, in sun kai hari kan kowa ne, kowa bai tsira ba ga wanda Allah ya ɗora ma, fi sabilillahi. Ba wanda ya tsira daga hare-harensu. Ana neman kariya kuma a nemi sulhu da su, dai hakan bai taɓa faruwa na an nemi sulhu da su ba, an sulhunta abin ya kai ƙarshe. To shi wannan hare-hare idan an kai hari ga kan kowa ne, duk wanda Allah ya ɗora ya same shi. Wannan su guda shida Allah ya ɗora musu. Can kwanan ba an kashe mana mutane da dama fa, ku yi tunani jama'a. Kuma mafi yawan mutanen Nijar sun yi magana akan da a hudda sojojin Faransa daga ƙasar Nijar. Haka bai faru ba. He ma aka riƙa goyon bayan Faransa akan abubuwan da ake faɗa a kanta. Gashi abin da yanzu Faransa ta faɗi a kan mutumin ta shidda. Saboda Allah a yi duba a kan wannan labari, a yi duba a kan wannan lamari. Dukkan mutum mutum ne. Kuma mu musulmi ne 'yan ƙasar Nijar. Kaso 99 na mutanen Nijar duka, 95 na ƙasar Nijar duka musulmi ne. An zub da jinin musulmi bayan Allah da dama. Faransa biki faɗi wannan magana ba. A ƙasashen duniya an yi kashe-kashe da dama, an yi ta'addanci kullum a cikin shi ake. Amma sai Nijar ce Faransa ta huto ta shafa makashin kaji kamar haka. Maganar da ta yi, abin da ta wallafa bai yi ba, bai dace ba gaskiya. Duk da babu matakin da na sani Nijar za ta ɗauka a kan Faransa ba, bai yiwuwa. Mun ja su, mun sa su jikinmu, sun mulke mu mulkin mallaka can kwanan baya, shekaru aru-aru da suka wuce. An yaƙi an amsi incin kan ƙasar Nijar. Yanzu a bana shekara 60 Nijar ta samu incin kanta. Amma har yanzu Faransa take mulkan Nijar, sai abin da Faransa ta ce. A yi duba mu nan da Allah jama'a. Kuma ba wani abun da ya kamata a hutu a yi ko a faɗa. Duk da dai a labarin da na saurara na 15 ga watan 8 ɗin nan ba, an yi magana sosai, abun bai wa Nijar daɗi ba. Kuma rashin jin daɗin abin da yake faruwa shi yasa mu ma muke magana. Mu 'yan ƙasa ne, cikakkun 'yan ƙasa, mun isa mu yi magana a kan ƙasarmu kuma a kan musulunci.
Kowa yana da incin tofa albarkacin bakin shi akan abin da ya faru. Duk wanda ya saurari abin da ya faru a labaran 15 ga watan nan ya ce eh, abin bai yi daidai ba, bai dace da yin hakan ɗin ba. Kuma mu matasa ne 'yan ƙasar Nijar. Mafi yawan matasanmu na ƙasar Nijar, in ka kasa kaso 99, muna ƙasashen waje neman abincin bakinmu. Jiya wannan ba a bar mu ba. A nan ƙasar Libya mutum namu wanda da hannuna na an binne mutum ya kai kimanin mutum kusan 10, dukkan mu matasa ne, kuma mun zo neman kuɗi, kuma ba rashin lahiya ba. Ɗaya lak ya yi rashin lahiya, wanda rashin lahiya ce ya rasu. Muna neman kuɗi kuma ba don mu yi arziki ba, don mu ci mu sha. Allah ya kawo mana arzikinmu a ƙasar Nijar, Jado, kowa na samun bakin rabon shi. Aka zo aka kulle Jado. Aka zo aka yi mutum aka kulle Jado, aka hana talaka su nemi bakin rabonsu, abincin bakinsu a Jado. Don me? Mun sani don ka talaka ya sa ya yi kuɗi ya zama wani abu, wa za a mulka kowa in yi abin kanshi. Shi ne yasa aka rihe Jado. Gashi nan yanzu a gari ya waya. Kuma duk inda ƙasar Turai take, inda kaga tana ninniki, tana ninnika gindinta, a wurin arzikin ƙasarsu yake huta a wurin. Duk arzikin daga gare su, mafi akasari kaso 70 daga cikin 100 duka na ƙasashenmu ne na Afirka. Da shi ne suke tunƙaho, kuma kowa san da haka. A kaso 80 za su ɗauka a cikin arzikin ƙasarmu, su ba mu kaso 20 kaɗai. Da iya basirar da Allah ba mu aka bar mu, za mu yi yanda za mu yi iya gwargwado. Akwai masu ilimin mu wanda sun san ilimi na hanyoyi da dama, aiki na ƙasa, na ƙarƙashin ƙasa, duka ba wanda ya tsaya ba da ƙarfin shi da basirar shi yayi. Amma dai haka ta faskara. An ƙi bari ai duk inda hanyar arziki ta huto sai a toshe ta. Yau da Jado ba a rihe ta ba, da huta lebura wata ƙasa da ya rage. Wallahi da ya rage. Yanzu mutumin Nijar wanda suke Libya da 'yan kaɗan ne, da ba a rihe Jado ba. Me zai kama Libya? Nema abinci ne a ƙasar mu ma da a nan he mu nema mu samu bakin gwalgwado. Al'umma, ina ma kowa fatan alheri. Duk wanda ya ziyarto ni a wannan lokaci, ina ɗaga muku hannu, ina ma kowa fatan alheri. A gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba ne ba, tsakanin Allah na yi tir da Allah wadai da abin da ya faru, abin da Faransa ta wa Nijar. Yaushe Faransa za ki ɗau Nijar a matattara 'yan ta'adda? Wai ki ce ni a guji shiga ƙasashen ƙasar Nijar. Kamar yaya? Me kike nihi da Nijar ne? Ko da yake ko dama 'yan magana sun haɗi, ko ƙi ji to ba zai ƙi gani ba. Ubangiji Allah sa mu ga alheri mu kuma. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa Muhammadu Isu ya cika mandar shi lami lafiya. Duk ga abin da ya faru a ƙasar Mali. Kuma mafi yawan Afirka duk haka ya zama faruwa. Wallahi haka ya zama faruwa. Allah kare. Ko Allah sa ya ƙare bakin inda Allah ya ƙaga mishi lahiya. Amma a yi hattara. Abubuwa da dama suna faruwa wanda kusan in ce mu muke jaya ma kanmu. Yanzu dai talakawa da sojojin ƙasar Mali sun zama sun ci ƙwaran damo, sun sabke shugabansu. Kuma yanzu hal ana maganganu a kan tawai. Ko ma me ya shahe su, su masu magana a kai? Eh, ƙasarsu ce. Abin da ake musu yayi yawa, su yasa suka yi haka nan. Kowa ya yi incin ƙasar shi, kowa ya yi abin da ya shahi ƙasar shi. Wasu maganganun da ake ba su dace ba, ba ku san me suke ji ba. Azabtarwar da suke ji, Allah kaɗai ya sani. Sai dai ka ji a rediyo ko ka gani a talabijin.
Raƙumin dawa da ya ga na gida ba ci Allah wajen naka ya lalace. Ni abun ya ƙule ni ma, na rasa ma me zan ce. Wallahi dan abun faɗan yana da yawa, yana da yawa, kawai sai dai haƙuri. Duk abun ma da muka ce ba hakan ba ne ba. Kuma kirana da matasan Nijar, wallahi wallahi matasa ku tashi tsaye, ku zage dantse, ku kasa ku tsare. Wallahi sai kun nemi matasa, kuma matasa mazamna karkara, 'yan ƙauye sun kar ku yi aiki da ilimin mutum, wallahi ku yi aiki da adalcin shi, da adalcin da zai muku. Duk wanda suke tare da turawan nan, ba yau ba ba jiya ba, duk wanda aka zaɓa ma hakan take, ana 'yar gidan jiya. Wallahi matuƙar ba mu tashi tsaye muka zaɓi matasa ba kuma 'yan ƙauye ba, wallahi muna gidan jiya. Kuma kalma ma zaɓal za mu gani, Ubangiji Allah sa mu ga alheri. Duk wanda suke tare da turawan nan ko bin ce ka a zaɓi kowa ba, duk wanda Allah ya bi Allah ya bashi, Allah sa ya yi gama lahiya. Amma ko mu talaka za mu sha wuya, kuma ba mu ƙare shanta ba, muna cikin shanta kuma. Allah dai ya sa bakin haka ne kawai. Tashi talakawa, kuma musamman talaka na ƙauye, wanda ya tashi bai san meye ya nema ba, ya tashi cikin mulki, tsakar mulki, cikin dukiya, bai san noma ba, bai san kiwo ba, bai san komi ba, bai taɓa wata shawara da wani shugaba ko da mai gari ba, to wallahi an shi ne wannan ya mulke ku sai kun ji daɗi. Amma matuƙar wanda zai yake tare da turawan nan ko, mulkin mallaka na nan bai wuce ba wallahi. Kuma kowa ya zuba ya gani, ya yi tsai da kanshi ya gani wallahi Allah. Yanzu kamar Najeriya ne, ko daga gani ma suka ce ko da girgiza ai kurna ta yi magarya. Ko yau yau Najeriya aka ce ma gwamnan Borno Zulum ko, to wallahi yau ma aka ce ma Allah ya ɗaukaka shi ya je ga kujerar gwamnati, kai ka san talaka sai sun ji daɗi. Di bayan da yake taka da ƙahon shi ya tafi gidajen talaka ya leƙa su me ya faru da su. Dibi harin da aka kai ma bawan Allah nan, dukkan akan talaka ne. So yake kyautata talaka. Ka gani? Allah ya kyauta. To wallahi Nijar ku tashi tsaye, Allah ku zaɓi 'yan ƙauye talakawa kuma. Ba wani ilimi, kurum adalci, gaskiya da gaskiya, ba wani wannan. Talaka ba ruwan shi da hurin hujuma, ba ruwan shi da ya shiga nan ya shiga nan ya ne la. Sallah sak, wallahi talaka sallah sak. Amma duk masu wani waye bobo bobo waye, duk wanda ka zaɓa za ka tura mota ta barka da ƙura. Wallahi haka ne. In ba lokacin zaɓe ba, ban mai raɓanka. Mu wane ne ku mu waye, kullum suna tafiya ƙauye suna yin haka. Da zaran ka an gama zaɓe an ƙare komai baka ƙara ganin kowa wallahi. Ko irin ya zo ya gaishe kuma ba sa zuwa. Yau ake ruwa ƙasa tana shanyewa. Kan mage ya waye kawai ƙyaliya ne aka yi. Wallahi kowa ya san me ake yi. Ƙyaliya ne aka yi. Ka tura mota ta barka da ƙura wallahi. Mu yi hattara, ku tashi tsaye. Ina kira da matasa, wallahi matasa wannan shawara taku ce nake bada. Wallahi shawara ce tamu ta kanmu. Yau ma akwai wani gudanmu a Nijar wanda yake a talaka ne ko wannan in Allah ya hore mai mun sama ji daɗi. Allah taimaka mai, Ubangiji Allah taimake shi wallahi. Allah ɗora shi kan kujerar mulkin Nijar.
Kula mu kasa mu tsare. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya sallah kuma lafiya. Wannan rana ta yau rana ce mai daɗi, mai farin ciki wallahi. Musulmai duk an shiga masallatayya an yi sallah. Ubangiji Allah, Allah ka kauda mana bala'in doron duniyan nan. Bala'in da zai shahe mu, ya shahi dukiyar mu, ya shahi addinin mu, Ubangiji Allah ka kare mu. Duk bala'in da mu sani ba, Allah ka kare mu. Sallama da fatan alheri da dukkan 'yan uwa da abokan arziki masu kallon mu da sauraron mu da wanda a gaba za su ji me muka ce. Kuma muna kira da gwamnati, Ubangiji Allah ya sa a ida mulki na lafiya, gwamnatin ƙasar Nijar. Ubangiji Allah ya sa a ida mulki lafiya. Ubangiji kuma Allah ka yi mana zaɓi na gari. Allah ka ba mu mai adalci wanda zai taimaki talakawa. Allah ka ba mu wanda zai ba mu aikin yi a ƙasar Nijar, mu rabu da shiga ƙasashen Turawa da na Larabawa. Allah ka zamnar da Nijar lafiya. Allah ka raba mu da mugu da muguwa, sharrin da duk ba mu sani ba. Allah ka kare ƙasar Nijar da mutanen ƙasar Nijar da ma sauran maƙwabta da musulmin duniya baki ɗaya. Ina ma kowa da kowa fatan alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.